بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Malam mai Riyadu Salihin, Imamun Nawawi, daga cikin kuɗubarsa ya ce: wa altazima, ina lazimta wa kaina, Allah azkura fihi illa hadisan sahihan min alwadihati. Na lazimta wa kaina ba zan ambata ba face sai hadisi ingantacce bayyananne, mudafan ilal kutubi sahihati, abin rabawa zuwa ga littattafa ingantattu, almashhurati, wanda littattafan shahararru ne. Wa usaddirul abwaba min alqur'anil azizi bi ayatin karimatin. Wa usaddiral abwaba, ina gabatar da babi babi, bi ayatin karimatin, da ayoyi masu girma, min alƙur'ani, daga alƙur'ani, al'azizi, buwayayye. Wa uwashiha, ina ƙawatar da ma ya hataju ila dabɗin, abin da yake buƙata zuwa kiyayewa, au sharhi ma'anan, ko kuma bayyanar da wata ma'ana kafiyin wacce take ɓoyayyiya, bina fa'isa minat tambihat, da zaɓaɓɓu daga cikin tambihi. Imamun Nawawi ya ce: wa iza qultu fi akhiri hadisin muttafaqun alaihi, idan na faɗa a ƙarshen hadisi kaji na ce muttafaqun alaihi, fa ma'anahu rawahu al-Bukhari wa Muslimun, ina nufin Imamul Bukhari ya ruwaito hadisin, Imamu Muslim ya ruwaito hadisin. Da kaji na ce muttafaqun alaihi, to ruwayar Bukhari ne da Muslim. Wa arju, ina ƙaunar, in tamma hazal kitabu, idan wannan littafi ya cika, an yakuna sa'iqan lil mu'tani bihi ila alkhairati, ya zamto sa'iƙan, abin korawa ga wanda ya damu da shi zuwa ga alheru, hajizan, tsarewa, lahu, a gare shi, an anwa'il qaba'ihi, daga nau'o'i nau'o'i na munana, wal muhlikati, da abubuwan halakarwa. Wa ana sa'ilun akan, Imamun Nawawi ya ce ina roƙon ɗan uwana musulmi, in tafa'a bi shay'in minhu, idan yayi amfani da wani abu daga cikin wannan littafin na Riyadus Salihin, to an yaɗu wali wali walidayya, yayi mini addu'a, yayi wa iyayena addu'a, wa mashayikhi, yayi wa shaihinaina addu'a, malamaina, wa sa'iri ahbabina, da kuma sauran masoyanmu, wal muslimina ajma'in, da kuma musulmai baki ɗaya. Wa alallahi alkarimi itimadi. Imamun Nawawi ya ce dogaro na a bisa Allah mai girma ne, wa ilaihi tafwidi wastinadi. Hakanan kuma zuwa gare shi ne sheƙa lamarina, miƙa al'amarina gaba ɗaya da kuma jingina ta zuwa ga Allah ne. Wa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah kuma ya isar mini, madalla da wakili. Wala haula, babu dabara daga barin saɓon Allah, wala quwwata, babu ƙarfi cikin bin Allah, illa billahi, illa bi aunillahi, ai sai da taimakon Allah. Idan wai wanda ya tafi yana saɓon Allah, kai da baka je ba kar ka ce dabarar ka ce. Sannan kuma idan ka samu dama ta bin Allah, kar ka ce ƙarfinka ne, taimakon Allah ka samu.
Al'azizi, buwayayye, alhakimi, mai hikima. Bismillahir rahmanir rahim. Kitabi na farko, al-ma'murat. Babi na farko, babil ikhlas, na tsarkake niyya, wa ihdarin niyyati, da kuma halarto da niyya, fi jami'il a'mal, cikin dukkanin ayyuka, wal aqwal, da kuma zantuka, albarizati, bayyanannu, wal kafiyati, da kuma ɓoyayyu. Qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zaka wa zalika dinul qayyima. Allah ya ce wa ma umiru, ba a umarce su da komai ba, illa liya'budullaha, face sai su bauta wa Allah, mukhlisina lahu ad-dina, halin kasancewarsu mukhlisina dina, masu tsarkake addini, lahu, a gare shi, hunafa'a, sannan kuma halin kasancewar shi addinin nan mai karkacewa ne ga barin sauran addinai, baya tare da kowane addini, ya karkacewa kowane addini, shi miƙaƙƙe ne, amma a tafiyarsa idan ya haɗu da wani addinin da ba na Allah ba sai ya karkace masa. Wa yuqimu salata, suna tsayar da sallah, wa yutu zaka, suna bayar da zakka. Idan suka yi haka, wa zalika dinul qayyimati, wannan shine addini tabbatacce miƙaƙƙe. Wa qala Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa: lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ya ce ba za ku taɓa samun alheri ba har sai kun ciyar daga irin abin da kake so. A wajen malamai bayin Allah sufaye, idan ka ci abinci ka ƙoshi, ka rasa yadda za ka yi da shi, sai ka ce almajiri zo ka karɓa, su bayin Allah sufaye a wajen su wannan ba sadaka kai ba. A hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar daga irin abin da ku kuke so. Wala Allah kana cikin ci za ka iya cinyewa, sai almajirin ya zo ya yi bara, sai ka kira shi ka ɗeba masa, duk da kuma dafa kana sha'awar ka cinye, ko kuma ya jira ka gama ka miƙa masa tare da kana so, to za ka samu cikakken sakamakonsa. Wakala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce: lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. A luhumuha, nama, wala dima'uha, wala jinin dabbobin da kuka yanka, lan yanala Allah, baya isa zuwa ga Allah, baya samun Allah, walakin sai dai yanaluhu taqwa minkum, ma'ana jin tsoron Allah daga gare ku shine ke isa zuwa wajen Ubangiji, kaga niyya kenan. Wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: Qul in tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu Allah. Qul, ka gaya musu ya Rasulallah, in tukhfu ma fi sudurikum, idan kun ɓoye abin da ke cikin zukatanku, aw tubduhu, ko kun bayyanar da shi, ya'lamhu Allah, Allah maɗaukakin sarki ya san shi. Sai mu tashi an amiril muminin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.